إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da warhaka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin alladhina la yuriduna uluwan fil ard wala fasad. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a karkashinsu, ya sa mu a cikinsu. Allah ya azurta mu da ikhlasi, ya kuma haɗa kan musulmai, ya sa mu dace da daidai. Allah ya taimake mu mu bi daidai. ‘Yan uwa, idan kun ganni war haka, kun san ba mu cika muna fitowa haka ba, ba mu cika muna shiga cikin maganganu irin haka ba. Sai dai ina ga lamarin na son ya wuce gona da iri, ana son a mayar da rashin adalci shine adalci. Kamar haka, na so ku saurari wani abu kaɗan daga wurin Malam Abdulrazak.
A yi haƙuri, a balance abin nan. A balance abin nan. Isa, idin mu in ma ya zama Alhamis ne ko Juma'a, malam ku ajiye date, ba mai mu ajiye date. Saboda me? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Ba ina son ku ji maganganun Abdulrazak ba ne duka, saboda na san wasunku kun saurari abin da Malam Abdulrazak, Allah subhanahu wataala ya shiryar da shi, Allah subhanahu wataala ya fahimtar da shi, ya gane sunna wanda sahabbai suka karanta a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wannan sako ba sako ba ne zuwa ga shi Abdulrazak karan kansa, a'a, sako ne zuwa ga ƙungiyan Ahlus Sunna na Ghana gaba ɗaya. Wannan sako zuwa ga ƙungiyan Ahlus Sunna na Ghana gaba ɗaya. Sai dai abin da ya jawo wannan sako da za mu aika, abin da ya jawo shi shine abin da na ji Malam Abdulrazak yake maimaitawa cewa ba fa musu adalci ba, ba musu adalci ba, da ba ba kowa hakkin shi ba. Abin da na ji Malam Abdulrazak yake faɗi kenan. Allah subhanahu wataala shi. Na farko za mu duba wai me ake ce ma adalci ne? Wai me ake ce ma adalci? In aka ce adalci shine al-insaf. Wato a ɗora abu inda take, a yi ta yanda take, a yi ta yanda take. Wal musawat, a daidaita tsakanin mutane ta hanyar i'ta kulli dhi haqqin haqqa, ta hanyar i'ta'u kulli dhi haqqin haqqa, ta hanyar i'ta'u kulli dhi haqqin haqqa, ta inda za ba duk wanda ya cancanci a bashi, a bashi gwargwadon abin da ya cancance shi. To wannan shine abin da ake ce masa adalci. Wannan shine Malam Abdulrazak yake kira cewa ba ba su hakkinsu ba, suwa? Su ‘yan ƙungiyan Ahlus Sunna wal Jama'a na Ghana. To, a wurin malumma na hadisi da kuma malumma na fikihu, suka ce shi adala wata milka ce, suka ce milkatun ko ka ce sifatun rasikhatun fin nafs. Shine a samu wata sifa wanda yake tana tabbace a cikin zuciyan wani mutum. Wannan sifan tahmiluhu Tahmilul mar'a ala mulazamati taqwa wal muru'a, wanda zai sa mutum yayi riko da tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah, ya zamanto kuma yana rike da mutunci wanda yake yana da kyau, ta hanyar ijtinabul kaba'ir, a nisanci abin da yake manya-manyan laifuffuka ne, da kuma rashin tabbatuwa, wa adamul israri ala as-sagha'ir, da rashin ainihin tabbatuwa akan kananan laifuffuka, ma'ana a bar kananan laifuffuka, wa tajannubu khawarimul muru'a, ka kuma nisanci duk wani abun da zai kece maka a ainihin mutuncinka. To duk abin da zai kece maka mutuncinka da waɗannan sifofi da muka kawo, to shine ainihin fuqaha ko malumma na hadith suke ce masa al'adala. Kamar yadda suka ce, ita ce sharati na asali wanda ke sa a karbi shahadan mutum. Don haka idan mutum bai da adalci, ba karban shahadan shi. Shi ke sa a karbi shahadan mutum. War riwaya, shine kuma zai sa in ka ce annabi ya faɗi, ko kuwa ka karbo labari na ilimi na addini, shi zai sa shi wannan adalan zai sa mu yadda da wannan ilimin da ka karbo. Ta inda ita al'adalan ya tattari istiqamatu din wa sidq hadith, ya zamanto a kana addininka babu kwana-kwana, kana tsaye, kana bin Allah, kana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ta'arifin da suka yi ma adala. Ban san wanne ciki ya ake ce da shi Abdurrazzaq yake ainihin batunsa ba, zai yiwu na a ba kowa hakkinsa. Ina jin wannan shine Abdurrazzaq yake nema. Tambaya na da zan yi ma 'yan ƙungiyan Ahlus Sunna wal Jama'a na Ghana, tambaya na da zan musu shine, 'yan ƙungiya, ina adalci da kuka yi? Ina adalci da kuka yi ko 'yan ƙungiyan Ahlus Sunna na Ghana a lokacin da za a fara Ramadana? Shi wannan abun da kuka yi, hanyar da ku kuka bi kuka kama azumi, shin akwai adalci daga ciki? Akwai wata adalci daga ciki? Wannan shine tambaya na. Domin me? Ga yanda kuka yi, ku ne kuka yi isdar, kuka fitar da wasika, kuka fitar da labari bayan kun je kun haɗu da cewa za ku duba wata a ƙasar Ghana. Idan ba ku ga wata a ƙasar Ghana ba, za ku yi amfani da ganin Saudiya. To don Allah ‘yan ƙungiyan Ahlus Sunna na Ghana, wannan maƙalewa ma wani gari na musamman ina take a cikin ilimi? Duk wani sabani ma da ake yi na kama azumi, wannan mazhabin naku ba shi cikin littattafai, babu shi cikin littattafai. Mutum ya maƙale ma wani gari ya ce sai wannan gari sa'annan shi zai kama azumi. Kuka ce za ku duba a Ghana, kuma kun gaya mana kun duba a Ghana ba ku gani ba ne, kun gaya mana kun duba cikin Ghana ba ku gani ba ne. Ina wasikunku bayan kun je kun duba cikin Ghana ba ku gani ba? Sa'annan kuma wani irin kura kuke zuba cikin idanuwan mutane, alhalin cewanku ku za ku duba cikin Ghana, idan ba ku gani ba za ku yi aiki da ganin Saudiya, alhalin Saudiya tana riga ku ganin wata. Alhalin Saudiya ita labarinta zai zo tun wurin la'asar mu nan a Ghana, labarin Saudiya zai zo a tun cikin la'asar, mu muna cikin la'asar, labarin Saudiya zai zo cewa an ga wata. To shi yasa idan labarin Saudiya ya zo cewa an ga wata, sai ku jingina shi, sai ku je ku duba wata. Idan ba ku gani ba, sai ku dawo ku je ku doki na Saudiya, abinda Asanta ake cewa sankofa. Wato idan labarin Saudiya ya zo, ba ku tankawa, ba ku aiki da shi, sai kun je kun nemi naku. Idan ba ku gani ba, sa'annan sai ku dawo, sai ku je ku doki na Saudiya. Ina wannan halin da kuke ciki Tsawon lokaci a cikin ƙasar Ghana, ina take a cikin littattafai na addini? Ina take a cikin littattafai na addini cewa ana makalewa ma wani gari, wani gari Saudiya, ana makale ma wa wani gari? Ina kuka wannan? Ina adala cikin wannan abin da kuka yi? In dai mun arrafa adala da ɗora abu inda take, ai adalci cikin lamura, ina adalci yake a cikin ku ce ku za ku nemi wata? Idan kuma ku ba ku ga watan ba, abin da za ku yi na biyu, ce ku yi amfani da ganin Saudiya. Madadin ku ce idan ku ba ku ga watan ba, za ku yi amfani da duk garin da aka ga wata, amma sai ba ku faɗi wannan ba, ba ku faɗi wannan ba. Kuma duk da dakatiran da Allah Ta'ala ya azurta ku da shi, ba ku iya kun gane cewa wannan ba shi cikin littafi ba. Wannan mazhabinku babu shi daga cikin littafi samsam. In kuma akwai shi daga cikin littafi, to mu muna jiran mu ga wannan mazhabin da muka ɗauki cewa mu sai in Saudiya ta gani, a gaya mana, a gaya mana cikin wani littattafai za mu ga wannan abun da kuke tafiya kai tsawon lokaci a cikin Ghana, saboda babu wanda ke waiwaya ku, babu wanda ke tanka ku, kuna abin nan ganin daman ku kawai da abin da zuciyanku ya wato ya riye muku, abin da zuciyanku ya yi muku bayanin shi, shi kawai kuke bi. Amma ba haka ba, ai wannan magana ba shi cikin littattafai. To shi yasa in ana batun adala, ba yi ma wasu adala ba, ai ba ku yi ma mabiyanku adala ba. Wannan ba adala ba ne ga mabiyanku sam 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 sam. Wannan shine abin da kuka yi a farko da ainihin za ku fara azumi. Wannan kuma kamar yadda na ce, ba ku da wani mazhabi a kai, babu wani abu daga cikin littafi da a cikin wato maganganun da aka yi akan ganin wata a kama azumi, ganin wata a ajiye azumi, a makale ma wani gari ɗaya. Balma abin da yake shine tabbatacce, da su 'yan Saudiyan ma da shi suke fatawa kan hadisin Quraib, amma ba ku bayani wannan hadisi, ba ku ma mutane bayanin hadisin Quraib, abin da ya gudana tsakanin su Sa'id ibn Abbas, ba ku bayanin wannan hadisi. Kuma shine fa cikin hadisai masu ƙarfin gaske na wurin yin aiki da ganin gari. Mutum ka yi amfani da garin garinka, ai dalilin tana da ƙarfi sosai kuwa. Amma me yasa ba kwa son aiki da ganin Ghana? Kamar yadda na ji Malam Abdulrazak yana karanta aya, la yajrimannakum shana'anul qawm ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. A cewa kada haushin wasu mutane ya sa ba za ku yi adalci ba, saboda kuna ganin waɗannan 'yan ɗariku su ne waɗanda gwamnati ya zaɓa cewa su ne shugabannin musulmi na Ghana, don haka ba kwa son ku biye musu, ba kwa son ku saboda haushi da kuke ji dangane su da waɗannan mutane, a saboda suna 'yan ɗarika. Ka manta ne an yi shugabanni waɗanda yake kaman Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, shi har kashe ma fa mutane ma yake yi, har kashewa yake yi, amma ba yi masa tawaye ba kamar yadda ku kuka yi ma wannan shugaba tawaye da sunan cewa a ku ba ku yadda da abin da yake haka. To ku je ku tambayi Annabi mana sallallahu alaihi wasallam da kuka ce Annabi ke ba ku labari. Ai sai ku tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaba ana masa biyayya ko ba za masa biyayya ba? Ana masa biyayya ko ba za masa biyayya ba? Allah Ta'ala ya datar da mu, ya sa mu gane daidai, ya kuma taimake mu kuma mu bi ainihin daidai. To shi yasa ku abin da kuka ce la yajrimannakum shana'anu qaum, ku wannan nan shine abin da ya ɗauke ku yasa ba ku bi wa Ghana ba. Alhalin hadisi yayi magana, hadisin Quraib wannan in kuka zo magana ba kwa bayani wannan hadisi, ba kwa bayanin sa. Saboda me? Saboda injustice da kuke son ku karantar da mabiyayanku. Allah Subhanahu wataala ya sa mu dace da daidai, Allah kuma ya taimake mu mu bi daidai. Wannan sako kamar yadda na ce zuwa ga ainihin ƙungiyan Ahlus Sunna wal Jama'a na Ghana. Na biyu, tambaya na biyu ko kuwa magana na biyu, wanda dama na yi alkawari ba zan tsawaita ba, duk wanda zai ga wannan bidiyo ya yi ƙoƙari ya kai a gare su, don na son su bayar da jawabin, su gaya min ko su gaya ma mabiyayansu abin da suke a kan nan Wato ga malumman da suka fara bin kai, makale ma wani gari, cewa sai in su sun gani sannan da su yi. Kuma ka duba ainihin deceiving da ke cikin yanayi. Saudiya fa ita za ta fara gani fa. Idan ta gani, sa'an nan wurin after 3 hours ko 4 hours, mu ce dai 3 hours, sa'an nan mu ma Ghana in mun gani ma mun gani, ko in mun je mu duba mun duba. Shi sa ni ban gane muku ba. Idan Saudiya ta gani, sai ku park ganin Saudiya, ba ku tankawa. Ko dai kuna yaudaran mutane ne, da na Saudiyan kuke niyya? Da na Saudiyan kuke niyya. In ba haka ba, in na Saudiyan ya gani, sai ku parkin shi, sai ku je neman naku. Idan ba ku gani ba, sai ku zo ku doki na Saudiya. Haka kuke nufi? Kai, wannan ma bai da mazhabi. Ina mazhabin ku akan wannan? To don haka ina son ku karantar da mu, kuke da dakatira kamar yadda kuke cewa, ina mazhabin ku akan yanayin da kuka kama azumi da shi da wannan shekara? Saboda wasikan da fa da kuka sake da maganganunku da kuka sake yana nan yana yawo fa, an san me kuka tabbatu a kai. Magana na biyu da nan ce shine cewanku a ranar Laraba za ku nemi wata a Ghana. Idan ba ku gani a Ghana ba, duk wani reliable source da za a ga watan, ko za ku ajiye azumi ku yi sallan ranar Laraba. To ni na son fahimta, in kun ce reliable source kuna nufin Saudiya ne, ni gaskiya haka nake son fahimta fa. Domin ba haka ba, ai Niger ta ga wata. Niger ta ga wata, me yasa ba ku ajiye azumi ba? Ko kuwa ba ku yadda da musuluncin Niger ba ne? Ba kuna da mutane 'yan ƙungiya irin ku a Niger ba? Me yasa ba kwa kiransu ku tambaye su, wai lalle kun tabbatar an ga wata a Niger? Ko ba ku yadda da musuluncin su ba ne? Ko dai ba authentic source ba ne? Alhalin Niger ya fi kusa da ku fiye da Saudiya. Niger ta fi kusa da ku ai. In dai adalcin da kuke batun shi, shi ne kuke a kai, da shi kuke jagorantar mutane, to ga Niger ta ga wata. Niger kuma ta fi kusa da ku a wurin lokaci fiye da ainihin Saudiya. Me yasa ba ku sha ruwa ba da Niger ta ga wata? Me yasa ba ku sha ruwa ba? Kaga wannan ya fito fili cewa wannan ba adalci ake yi ba. Kawai dai kungiyancin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana da kuka kiya sai kun yi kungiyancin, to wannan shi ke jawo abubuwa irin haka. Wannan shi ke jawo abubuwa irin haka. Don haka a yi ƙoƙari a gyara fa, a yi ƙoƙari a gyara. Wannan gaskiya ba adalci ba ne, in dai ana batun adalci. Wannan ba adalci ba ne. Don haka 'yan uwa, muna, idan su waɗannan shugabannin ba su ji da maganan ba, to ku mabiya ku saurari maganan, ku tambaye su, me yasa ba su yi aiki da ganin watan Nijar ba? Ko dai ba su yadda da musuluncin Nijar ba ne? Su gaya muku, don dole su muku bayani, don Nijar ta ga wata. Me yasa ba su yi aiki da ganin watan Nijar ba? Ko dai ganin watan Nijar na ya tashi ba gaskiya ba ne? Me yasa ba su yi aiki da ganin watan Nijar ba? To ya kamata ku tambaye su, su muku bayani me yasa, me ya hana ba yi aiki da ganin watan Nijar. Domin wannan bakwai wasikanku da ya fito, za ku yi aiki, wato da ku duba a Ghana, idan wai ma ina kuka duba? Da kuka duba, ina press conference da kuka yi cewa mun duba a Ghana, duk regions mu, members mu mun bar sun check, kowa bai gani ba, she ku ba da abin nan, ku yi press conference kamar yadda kuka saba yi in za ku yi khawarijancin. Sai ku yi, sai ku ce, to mu mun duba a Ghana, ba mu gani a Ghana ba. Mun duba a Ghana, ba mu gani, ba mu ga wannan ba. To ina reliable source da kuka ce za ku depend on? Ashe reliable source ku shine Saudiya. Har wa yau dai makale ma wa Saudiya. Kuma ita Saudiyan ba fatawanta fa kenan ba. Ku abin da kuke kai ba fatawan Saudiya ba ne. To Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu, ya azurta mu da ikhlasi. A wannan karatun da kake gani a cikin Masjidin Sahaba kenan, ko ka ce Markazin Sahaba, wanda yake anguwan Zongole, a Zongon Kadir kenan, a cikin Accra. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace da daidai, ya kuma taimake mu bi daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.